Ke, ina za ki?
Umma, wallahi kaina ne ke ciwo, na kira layin Abba ban da kati cikin waya na, shine zan fita bakin hanya in je in su maganin kaina ke ciwo ne.
Kin ce za ki sai kati. Kin ce kan kina ciwo magani za ki so. Anya ni sai ba.
Wallahi umma kanki taɓa ki jikin na ciwo Allah ta.
To je ki. Sai kin dawo. Anya, akwai matsala ɗakin nan, bari in je in ji. Shin gaskiya ya yi.
Ka ga yadda take a jikinta ko? Saboda haka yana da kyau a nemi kuɗin nan a siyo maganin nan. Awa ƴan awanni ne ya rage mata. Idan ta tashi babu maganin nan akwai matsala wallahi.
Wallahi dakto ka san abu hali namu na talaka, wallahi ina iya bakin ƙoƙari. Na fita na yi iya abin da ya kamata, duk wata buga-bugar da zan yi in ga na samu kuɗin nan. Wallahi sun gada. Na rasa ma ya zan yi, kuma ka san sana'ar nan tamu yadda take.
Ya mun tura ta an ko?
Ina zargin wani abu. Allah. Wow. Wow. Wato kayan nan ta ɗauka ta saka cikin jaka. Kila sai ka sanya ta ba da kuɗin magani. Za ba ta haɗu da ni sai na gaya mata ta ce wallahi ba.
Amma na sai ba ta gaza.
Hello ƙawata, don Allah ki haƙuri, kin kira ni na bar wayata a Napep, amma ki haƙuri ga nan zuwa. Ok, to shikenan. Me Napep ɗin?
Gaskiya ne sai banan ba ma ba a sayan kaya wurin nan a maido mana. Mu saya gaskiya.
To dan Allah ka dai haƙuri ka daure ka siya, wallahi buƙatan kuɗin ne. To idan za ka lura ma hankali na kwata kwata ba a kwance.
To shikenan zan siya saboda daga gidanku aka zo aka siye su.
To na gode sosai.
Yanzu nawa zan ba da?
Ai wurin ka aka siye su ko? To ka kamanta.
Aikin san kayan ne. To yanzu zan ba da 30,000.
Talatin ya kaɗan, ya haƙuri ɗan ƙara.
A bar su haka.
Mu dai je ka ba da 35,000 ko?
Gaskiya ki bar su haka.
Ya haƙuri ɗan ƙara.
To shikenan na saya 35,000. Yawa, bara na ɗauko kuɗi na baki ko?
To dan Allah ya
To ba matsala.
Yini sai fa majanun, sai fa majanun, sadda na ji labarin ki ni sai ba tausayin ki ya kama ni. So da ƙaunar jigon ki kin makance har zuciyar ki ta yi rauni.
Na gode sosai. Ya anjima.
Raƙumi yana da kalama dubun tafiya ba a baiwa mai gungune. A ba mutum abin da yake so.
Ina waya batun Rahama kun haɗu kuwa?
Amma kai na kusance baka da hankali. Ana cikin wannan halin ina taya za a samu maganin cikon kuɗin maganin mahaifiyarka. Kana wata magana rama. Raman mi da Allah. Ni taya ma zai maganin wannan yarinyar ta shiga rayuwa ta hankali. Yanzu dai ba wannan bai. Yanzu ya za a je a samu wannan cikon kuɗi.
Yayi Mansur, ya na gan ku tsaye haka lafiya?
Wallahi muna nan ana tattauna ya za a samu cikon kuɗi. Shi san tun da ke sai ga nan dai har yanzu. Mun an buga ɗin an dai rasa yadda za a yi.
Yanzu ka ga ba wannan ba. Ku je ku siyo maganin.
Rama, ina kika samu wannan kuɗin haka?
Ba amfanin tambaya yanzu. Buƙatar na ciki, burin mu ga ta tashi ko? Ku je ku karɓa maganin.
La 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 la.
Sai ba majanun, sai ba majanun.
Ƙawata, kin kira ni kin ce min akwai magana, amma kuma na zo baki ce min komai ba. Allah sa dai lafiya.
Lafiya lau ƙawata, wa ina labarin mutumin ki? Har yanzu baki bani wani labari ba. Ko dai ya miki kauri ne?
Haba ƙawata, babu ɗa namijin da zan kai buƙata ta in kasa biya man. Ko kin manta ni ne?
Ƙawata kenan. Ai ƙimarki da mutuncinki sun zube a idanuwana. Saboda yau na ga wanda kika kai ma buƙatar ki ya rejectin ɗinta.
Minal kenan, in kina ganin daraja ta da kima ta ta zube a gurinki, kin yi kuskure. Ki sa a ranki sai na kawo maki kilif ɗin Mansur a lokacin da yake biya min buƙata ta.
Da Allah ƙawata, kada ki yi clip ɗin, ba sai kin yi ba, ni dai na gode. Amma dai abin ya tsaya tsakanin ke da shi kawai.
To ai da in tabbatar maki ni ɗin ba ta wasa ba ce, ko kin manta ni ne?
To, Allah Ubangiji ya kyauta gaba. Zo mu tafi, mu samu abin hawa ko?
Assalamu alaikum. Yawa sai ga ne ce. Ke na su Mansur.
Wallahi ba su zo ba har yanzu.
Gashi fin sauran minti 30 ta tashi. Bayan son ta tashi ba tare da an samu. Yana da kyau ko a waya ki kira su.
To bari zan kira Mansur ɗin ta waya.
Ya kamata saboda ban son minti 30 ɗin nan ba tare da sun zo ba. Saboda in ta tashi ba magungunan nan akwai matsala.
Assalamu alaikum.
Ai ga
Wa alaikum salam.
Sannu.
A zuciyata da na zo gaban ka kunya nake ji, sai na kasa furta kamshin jikin ka in ya buga ne sai ka ba su
Haba bros, me yake damun ka ne cikin
ba za su
Gogo ba za ka gane ba ne. Tun da na kira yarinyar nan kuma ta ɗauka ba kuma kiɗi na yarinya.
Yarinya kenan bros.
Ban sai ba mana. Don haka gobe dole sai na yi. Kuma gaskiya gogo na zai karɓi da sai mun fara masa waya.
Wai kai misa kullum kake wasa da wani akan mace? A tunanina, in dai mata ne, sai wacce muke so muke kulawa. Idan haka mun ga abin damuwa, kamata ka da fahimtar soyayya saboda holewan mu kawai.
Gogo, ko me za ka ce sai na ci. Don gobe insha Allah gobe sai.
Ni zai kuna wani asali.
Gogo, wannan hasken kamar shi. Na fi sa in ga da ɗaki na haka cikin duhu ko da yaushe. Ka san haka shi ne daɗi.
Yini sai fa majanun, sai fa majanun, sadda na ji labarin ki,
Likita, lafiya na gan kwatsi?
Lafiya lau wallahi, sauran minti 30 dama yana fatan da an kawo magani.
ba tausayin ki ya kama ni.
Insha Allah.
So da ƙauna ne jigon ki tun makance har zuciyar
To masha Allah, saboda ban san lokaci ya wuce ba tare da an kawo magani.
To shikenan, ga aka duba ga ko akwai wanda babu a ciki.
ta yi rauni.
Kun tabbatar da duk su ne lafiya lau ko?
Na kuma yana da kalama dubun kalama agogo ne.
To ba na san samu. Ku je ofis ku duba magani.
A ba mutum abin da yake so, zaɓi na zuciya shi ne so.
Allah shi ya.
Farin ciki iyaye da ‘yarsu ta yi aure zama da wanda ranta yake so. Amma na sai ba ta gaza samun hakan a duniya shi yasa take na so.
Ke ba arziki ba ne, ya kawo ki gurina ne. Alhalin sai da na gargaɗe ki ko a hanya kar ki sake ma haɗu.
Sai ba majanun ki azanci ki
Tunda ke baki san harka arziki ba.
Haba gaye, wai kai me yasa baka manta abu ne? Na baka haƙuri, na baka haƙuri ka ki.
Ke Rahama, ba zan sake harka da ke ba domin kin fiye son kanki da yawa.
La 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 la.
Karɓi wayan nan gaye.
Ke Rahama jinin shari na ka samu wannan ɗan hagu. Lallai yau tarko na ya kama kura domin na da ina neman wannan kifa. Wannan kashe miki shi za a yi ne ko kuwa?
A'a, ba kashe man shi a yau, yanzu kai dai zanna yi magana. Shi ɗin sunan shi Mansur. Ina da buƙata a kan shi.
Ya abokina Audu, ba abin da zan ce da kai sai dai na ƙara maka godiya yanda ka jajirce game da rashin lafiya.
Sadda na ji labarin ki sai ba tausayin ki ya kama ni.
Haba abokina, ai ka wuce haka a gare ni, ina fatan dai jikin Hajiya samu sauƙi sosai.
Abokina, wallahi jikin Hajiya kamar ma ba ta taɓa ciwo.
So da ƙauna ne jigon ki, kin makance har zuciyar ki ta yi rauni.
Gaskiya waɗannan magungunan masu ƙarfi ne, wai ka ga yadda jikin Hajiya ya dawo?
Raƙumi yana da kama da ba a baiwa mai
Wai Mansur sai ba ta koma gida kuwa?
A'a, ba ta koma ba, amma yanzu nike so in je gidan sai ta tafi.
gunguni. A ba mutum abin da yake so, zaɓi na zuciya shine so.
To ba damuwa abokina, ni ma bara na rufe shagon na taka ma daga can ni ma na wuce kasuwa.
Farin cikin iyaye ne ‘yarsu ta yi aure zama da wanda ranta yake so.
Ok, to za a haɗu, ba matsala.
Amma na sai ba ta gaza samun hakan a duniya.
Na bibiye shi ne akan buƙatar tawa. Ya ki biya mana, shi yasa na kawo shi a wurinka. Ka san duk da za ka yi ka kai man shi ɗakin.
Bayan nan ni kuma za ni kashe shi domin ba ni barin bashi.
Biye maka za ka kashe shi.
Wata rana a bakin hanya.
Wayo, dan Allah jama'a ku taimaka min wayata. Wallahi sai ka wayo wayata wayo.
Dalilin hakan ya sa 'yan sanda suka kama ni, suna haka sai da mai gidan yari.
Ga idan Allah kai haƙuri, ko nawa kake so zan biya ka.
To shikenan, ba wani abu, sai kin ji ni.
Ok, to ba matsala.